Nakan ji daɗi wallahi har in yi rawa in yi munna saboda faɗin Allah cikin suratul Baqara aya na 23: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. In kun kasance kuna kokonto akan abin da muka saukar akan wannan bawan namu, to ku zo da kwatankwacin sa. Wane mutum? Zuciyar annabi kadai Allah ya zaba don ya ija wannan saƙon. Zuciyar annabi kadai Allah ya tace don ya ija wannan saƙon. Zuciyar annabi kadai Allah ya haska don ya ija wannan saƙon. Zuciyar annabi kadai take da izzar da za ta ɗauki wannan. Wanda duk yake kokonto ba zai zo da kwatankwacin abin da Allah ka baiwa manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sannan wad'u shuhada'akum min dunillah. In za ku zo da shi, to ku zo da masu shaidan ku, ba Allah ba. Su sun isa, Allah kada yake saukar da shi. Su sun isa, suna da wasu gumakan da za su iya zuwa musu da ayoyi irin na Allah? Ba zai yi ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai Allah ya ci gaba cewa in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, to ku sani fa in lam taf'alu, idan ba ku yi haka ba, to lan taf'alu, ba za ku yi haka ba har abada. To fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutan da mutane da duwatsu aka sa dan su zama makamashinta. Ga duk wanda ya saba ma abin da aka sauka wa annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, idan lil kafirina, an tana da wa kafirai ne kawai.